Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na Domin Ki Podcast, wanda kuma wannan shiri ne da yake tattaunawa akan al'amuran da suka shafe mu 'yan uwa mata, abin da ya shafi addininki, mu'amalarki da 'yan uwa, mu'amala da iyaye, tarbiyyar yara, da dai al'amuran da suka shafe mu na yau da gobe. A shirin da ya gabata mun ɗauko tafiya akan abubuwan da suke na nafilfili wa'inda ya kamata a ce mace ta ƙara da su bayan wanda yake na farilla wanda yake kanta. To, kamar dai kullum, yau ma insha Allah za mu karɓi baƙuncin malama Zainab Ja'far Mahmud. Malama, barka da ƙarasowa.
Barka ka dai, Malama Fatima.
Insha Allah ina ga a yau wannan abin da za mu tashi a kai shine hajji. Kamar yadda mun ɗauko bayani mun yi akan sallah, zakka, wanda muka tattauna akan sadaka, muka yi magana akan azumi. Abin da ya rage mana shine shi hajji ɗin insha Allah. So malama, me ya kamata a ce, ko in ce me za mu ji dangane da shi hajji ɗin insha Allah?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda kika faɗa malama, muna magana akan abin da ya shafi nafilfili na waɗannan manyan ibadu waɗanda suke rukunai ne na musulunci. Shi abin da ya shafi hajji da kuma umara, ga malaman da suka tafi akan cewa umara wajiba ce akan kowane musulmi marratan fil umr, ma'ana idan mutum ya samu dama ya yi ta sau ɗaya a rayuwa to ya sauke wajibcinta, duk da yake ba sa ko masu cewa wajibi ba su ce rukunin musulunci ba ce.
Na'am, eh. Dama sau ɗaya a shekara. Na'am.
To, zai bayu zuwa ga mu gane cewa lallai shi ma hajji da umra suna da muhimmanci idan mutum ya samu dama, ko da ya sauke na farali ɗin ko ya sauke na wajibi, to ya yi ƙoƙari yawwa, ya ƙara ɗin, domin wancan hadisi da muka buga misali da shi a zaman da ya gabata na maganar abin da ya shafi hajji da umra ɗin, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'umratu ila al'umra kaffaratun lima bainahuma, daga umra zuwa umra ko kai kaffara a tsakani.
Ya ƙara. Sasa. Kafaratun lima bainahuma.
Kin ga wannan sai ya nuna miki kenan ana so mutum ya yi ɗin ya ƙara yi a tsakani ɗin akwai kaffara.
Ana so a sake dai.
Shi yasa ni har kullum bana ganin beken waɗanda in sun samu dama suke yin umra su sake komawa ko su yi hajji su sake yi, saboda shi al'amari na ibada har kullum muƙaddara ma ka sa wa ranka duka wanda kai ya karɓu.
Suke.
To ai wai Hausawa sun ce kogi bai ƙi daɗi ba.
Gaskiya
Yawwa, na farko kenan. Na biyu kuma baka da tabbacin waɗancan da kai a baya sun tafi 100% abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake buƙata a cikin wannan ibada ka yi shi.
ne. Sun karɓu.
Domin wani watakila na farko da ya yi akwai kurakurai saboda ƙarancin wayewa da aikin kuma da sakaci, watakila rashin koyon aikin yadda ya kamata ibadar yake magana. Watakila akwai kuskure a guri kaza, akwai kuskure a guri kaza. Kin ga an maimaita zai zamanto yawa kamar dai wannan fa'ida ta farko da muka faɗa ta yawaita nafilfili ɗin a duka waɗannan ibadun cike gurbi.
Sai a samu. Cike gurbi.
Yawwa, sai zamanto in ka yi ɗin wannan da ka zo ka sake ya zamanto akwai cike gurbi. Sannan a cikin lokuta waɗanda suke kamar masu muhimmanci da ya kamata mace ta mai da hankali a kai wurin ibada ta umra, tunda shi hajji shi yana da lokacin shi tsayayye da addini ya iyakance. Don haka umra a Ramadan tana daga cikin lokuta waɗanda suke masu muhimmanci da ya kamata mace musulma ta mai da hankali idan ta samu dama ta gabatar da ibadar umra a kai, saboda irin gwaggwaɓar ladan da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikin wannan lokaci. Hadisi ya inganta a cikin Sahih Bukhari inda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa umra a cikin watan Ramadan to kamar tana kwatankwacin aikin hajji ne. A wata riwayar ma ya ce au hajjatan ma'i, ko hajji a tare da ni. To malama, ai Yanzu duk mai sauraron yara ta san yaya ibadar umara take kuma ya ibadar aikin hajji take, ta san in an ce kai umarar da take da ladan aikin hajji, ta san al'amarin da to ai tun daga ma gida biyan kuɗin ma da za a tafi umara da azumi da biyan kuɗin hajji ba ɗaya ba ne ba.
Akwai babba ne, ya kamata a dage. Mm. Da bambanci. Mm.
Kin ga tun daga ɗaukan nauyin.
Mm.
To bare kuma a je can ɗin yanda za a gudanar da ibada ita umara, yanzu Allah ya sauƙaƙe miki awa 1.5 ma sai ki gama ta in baki zalunci kowa ba.
Sai ki gama ta.
Kin yi kin gama shikenan, zaman ki a Makka dai ki ta ɗawafi kina sallolin ki a harami.
Mm. Mm.
Amma ibadar aikin hajji fa duk saurin ki ta kin ci wasu adadi na kwanaki dole kafin ki cimma wannan.
Sai kin ci.
Don haka kin kamar wata sauƙi ne aka samar a nan gurin da wata falala da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa.
Mm. Mm.
Wannan fa idan ma mun ɗauka kawai wannan riwaya ta cewa ta'dilu hajja da. Amma ka je riwayar ta'dilu hajjatan ma'i, kai ka san abin ba wasa ba ne hajji tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Manzon Allah sallallahu alaihi.
Don haka dai yar uwa kar ta haramta wa kanta in har ta samu wannan damar. Allah ya sani za ki ji maganganun mutane musamman da azumi.
Mm.
An tafi umara kaza kaza, kun je kun kuma zuwa an yi kaza ne. Ɗauka zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Falalar Ubangiji ce gwargwadon kowa, haka Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara rayuwa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. To saboda akwai waɗanda suke cikin hali na matsatsin rayuwa, ba za ka ce ba za ka bauta wa Allah ba, sai dai me akwai buƙatar in kana da yalwa kana da sarari su ma ka yi kyauta iya irin waɗannan, kuma ka je ka yi ibadar ka tsakaninka da Ubangijinka, shi ma matsayinta daban.
Mm. Sai su yi ta taimaka. Mm.
Kuma duka dai fatan da ake yi shine Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa.
Allah ya sa karɓaɓɓe ne.
Sai abu na ƙarshe da zan yi wa 'yan uwana mata tambihi a kansa a daidai wannan gabar shine abin da ya shafi tsoffin alhazai.
Mm.
That is idan mace za ta yi hajji wanda yake na nafila ba hajji na farko ba.
Mm.
Wani lokaci tsohon Alhaji yana da matsala, saboda akwai lokutan da sai ki ga jin cewa ba wannan bace hajji ta ta farko, yauwa, to sai ki ga in sun je malama sai a ƙi mai da hankali akan abin da ya shafi ibada ta wannan fanni.
Karo na farko. Mm.
Ko kuma wasu gururi zan iya cewa, amma watakila ba su gane cewa gururi ba ne ba.
Mm.
A ainihin hajji na lokaci na kaza kaza ake yi, ku da yake sabbin ku da yake kaza.
Eh.
Ki san mata, sai ki ga a hankali kamar za a iya cewa shaiɗan zai iya jan maganganunki ya kai ki zuwa ga ko dai wani abu na nuna kai, ko wani abu na nuna cewa su waɗannan ba su iya ba, ba su sani ba.
Mm. Ko alfahari. Mm.
Yawwa, ko wasu dai abubuwa makamanta wannan. So kuma duka waɗannan ɗin ba abu ba ne ba da zai zamanto ana fatan ya ba da tasiri mai kyau a cikin ibadar. Shi cewa sakewar da miƙe ƙafa da ƙin mai da hankali a ibadar da hujja ina ganin ba hajji na ba ne ba na farko matsala ne, kamar yadda shi ma wannan zai iya zamantowa matsala.
Mm.
Amma kuma dai abin da nake so in ce a dunkule shine akwai dama da mace musulma za ta yi ƙoƙari in Allah ya hore mata tana da gurbi. Ko wannan watan ne kika je kika yi umara, wani watan aka ce ga dama ta samu, ki je ki ibada ki ta umara, Allah ya karɓa daga gare mu na alkhairin mu baki ɗaya.
Ga dama. Amin ya Allah. Wato malama, ina ga kusan kamar maganar da kika yi a ƙarshe, zan iya cewa tana da alaƙa da maganar da muka yi a baya shirin da ya gabata, shine kame harshe.
Na'am. Na'am. Sosai.
Domin kin ga ina ga kamar sake harshen da yawan magana shi zai iya jefa mace ta faɗa irin wannan.
Sosai yana haifarwa, sosai yana haifarwa kam.
To.
Shi yasa dama ai ita hajji ɗin da ake cewa makaranta ce ta tarbiyya, imaninka ya ƙaru, ɗabi'unka su gyaru, ɗabi'un nan kuma mu'amalar da za ka yi da jikinka, da harshenka, da wanda za ka mu'amalanci 'yan uwanka musulmi.
Mm. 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 ‘Yan uwa.
Yawwa, so ya kamata in dai tsohuwar Alhaji ce da gaske, to ai ta shiga makarantar hajji a karo na farko ko na biyu ko na uku, to a ga tasirin wannan hajjin a cikin mu'amalarta da yadda za ta girmama wannan wuri da Allah ya kata cikin falalarsa ya kuma maimaita mata, ya kuma ba ta ji gururi ko ta ji cewa a mu ai mun zama 'yan gida, a duk yanda muka yi daidai ba ne ba tunda mun taɓa yin hajji a baya.
Mm. Mm. Har sau biyu. Mm. Yanzu an riga da an sani. Mm. To, tare da cewa dai lokaci ya ƙarato, amma dai ina ga malama, kamar yadda muka sani a shirin nan, abu ne wanda za mu tattauna akan al'amuran da suka shafi addininmu da kuma ɓangare na mu'amala. Ina ga insha Allah malama, ya kamata ko da a taƙaice ne ko kuma dai a gurguje a ɓangara mana wani ɓangare na yadda ya kamata a ce mace musulma ta Tafiyar da mu'amala tsakaninta da iyayenta, kamar yadda mu'amala da iyaye kin ga yake da faɗi, ina ga ya kamata a ce yake da girma, al'amarin shi yake da girma, ina ga ya kamata a ce mu fara da shi.
To, wala malama, kin kawo magana mai matuƙar muhimmanci. Idan ɗan adam musulmi zai yi magana ta adalci, to zai gane cewa lallai iyaye suna da wani matsayi na musamman da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya musu a shari'ance, da kuma yake yana zamantowa dole ga duk mai hankali da yake nufatar tsira, yake fatan tsira a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, to ya kula da waɗannan haƙƙoƙi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora a kansa.
Na'am. Mm. Mm.
Wannan mafi girman haƙƙi kuma shine haƙƙin iyaye. Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Isra: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana.
Allah ta wa bil walidaini ihsana.
Allah ya shar'anta, ya lazamta, ya ɗora wa bawa, ya tilasta mai cewa me? Alla ta'budu illa iyyahu, kada ka yi biyayya ga kowa sai shi, kada ka bauta wa kowa sai Allah.
Kada ya bauta wa kowa.
Haƙƙi na biyu shine me? Wa bil walidayni ihsana, so kuma iyaye a mu'amalance su da kyakkyawa.
Biyayya. Mm.
Malamai da dama idan suna tafsirin wannan aya da ma ayoyi daban-daban waɗanda suke irinta, suna nuna cewa girman hakkin iyaye ɗin, yadda Allah ya zamanto ya biyo bayan yi masa biyayya da su kai tsaye.
Da su. Mm.
A cikin biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki akwai bin umarni da koyarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai aka faɗi nan ɗin a dunƙule.
Mm.
Allah ta'budu illa iyyahu, kar kai ma kowa bauta sai Allah.
Mm.
Bautar Allah kuma ba za ka yi ta ba sai ka haɗa da Qur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da sunna. Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka sai aka baka a dunƙule. Su waye mataki na gaba? Su ne me?
Iyaye.
Iyaye.
Mm.
Wannan shi zai ƙara tabbatar mana da kimar su da darajar su da alfarmar su da irin matsayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su.
Mm.
Shi sa wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani ɗin, bayan irin wannan da ya haɗa yi mishi biyayya ko ya sanya hakkin iyaye ko kyautata musu ya biyo bayan yi masa biyayya, sai mu ga ya ware musu wurare daban-daban da ya magana akan su: wasainal insana biwalidayhi husna, wasainal insana biwalidayhi ihsana, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurhan, zuwa ƙarshen ayoyi makamanta waɗannan.
Mm. Mm.
To mu dai gane yi wa iyaye biyayya da musu da'a wajibi ne.
Iyaye suna da girma. Mm.
Wannan sharaɗi kenan. Amma akwai togaciya, togaciyan nan ta ɗa'a da biyayya da kyautayi da neman yardar su da kuma menene ya zamanto cikin abin da Allah da manzansa suka yarda da shi. Ma'ana bai yiwuwa ka zo ka saɓa mawa abin halitta akan abin da yake saɓo ne ga mahalicci.
Mm. Cikin abin da ya Mm.
Wannan ƙa'ida ta biyu kenan wadda take yana da kyau mu fahimce ta sosai, saboda wasu kamar sai ki ga suna kuskurewa ta yanda wai idan iyaye suka ce a yi abu, to wannan abun ko laifi ne ko kuskure ne, sai a ce to ya zan yi, ai dole in yi musu yawwa biyayya, bayan shi al'amari na Ubangiji da duk yanda ya sanya cewa a yi mawa wasu da'a ko wani nau'i na ɓangare na halitta cewa a yi musu da'a, ba wai da'a ba ce wadda take makauniya, da'a ce wadda take mai iyaka, mai ƙa'ida.
Mm. Sai a ce sai an aikata shi, na'am. Mm. Yana biyo bayan. Mm. Mm.
Shine da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, wa ba a yi wa abin halitta da'a akan abin da yake saɓan Allah ne.
Fi ma'asiyatil khaliq. Saɓawa Ubangiji.
Abin da ya shafi iyaye kenan a taƙaice, kafin kuma zuwa la'alla lokaci zama na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Insha Allah malama, bayani da ya ɗauko to, amma ina ga sai mu bashi kamar yadda kika faɗa ɗin insha Allah.
Tayyib.
To masu kallo da sauraro, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin 'yan uwa da suka taimaka shirin ya zo gare ku da ita babban malaminmu, ni Fatima Abdullahi Muhammad nake cewa mu kasance tare da ku a wani shirin insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.